Allah sarki, jiya da dare muka fitar wa wani bawan Allah miliyan 8.5. Eh, muka fitar mai miliyan 8.5, ɗan garin wanda yake jihar Sokoto. Insha Allah Rabbi. To kamar mutane wanda suke ga kamar ba ma ɗora aiki na tasarifi na naira, ba wai ɗorawa ke ba mi ba, ba mu fiye yin shi ba ne da garaje. Wannan aikin tasarifin jiya muka fitar da shi, kuma cikin ikon Allah muka tura hadimi ya je ya kai aiki har inda muke buƙata. To insha Allah Rabbi, kamar da kuka sani, kamar da muka saba, muna shigo muku da manya manyan asirai a cikin wannan gida na mai tarin albarka. To ɗan gatan Malam TV, in dai za ka biye zuciyarka ka ƙi ɗaukar lambar mu kai mana magana ta WhatsApp, to ba ka da rabon arziki. Saboda da a ce an tabbatar da yanayin yadda ingancin aikin yake, kai tsaye za ka ɗauki namba ka yi magana ta WhatsApp domin a maka ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi da izinin Allah. In dai kuɗi, kuɗi, kuɗi shine matsalar ka. Ai in dai har kuɗi shine matsalar ka, to da izinin Allah matsalar ka ta warware nan take a cikin sauƙi. Yanzu yanzu a cikin minti 10, cikin minti 15, nan take a cikin sauƙi za a gabatar da aiki ba tare da an ɓata lokaci ba. Saboda muna aiki ne da hadimi. To insha Allah Rabbi, a kowane lokaci muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, yawan ƙasar Sauna, Afirka, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania da sauran ƙasashe da sauran mutane masu biyo nan shafi na mai tarin albarka. To ɗan gatan Malam TV. To insha Rabbi muna kowa da kowa fatan alkhairi a kowane lokaci, musamman mutane masu biyo nan shafi na mai albarka, mutane masu kiran mu su ne mana godiya, su ne mana fatan alkhairi, suna tare da mu a kowane lokaci wanda muke gabatar da aiki. A kowane lokaci muna nan muna gabatar da aiki, babu dare babu rana. To insha Allah Rabbi, duk sadda mutum ya ɗauki lambar mu zai same mu kai tsaye, kuma a nan take, nan take idan kai magana nan take dukiyanka zai sauka, ba sai an je ba sai an yi wani wasin time ba, nan take a cikin sauƙi insha Allah Rabbi. Shine bakandamiyar mu, abun nan saran mu shine nan take a cikin sauƙi da izinin Allah, ba wani abu.